الحمد لله قدر من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، لا يعترض عليه ذو عقل بعقله ولا يسأله مخلوق عن إلة ذئنه. هو الكريم الوهاب، هازم الأحزاب، ومنشئ السحاب، ومنزل الكتاب، ومسبب الأسباب، وخالق الناس من تراب. من اهتدى به ما ضل، ومن اتقاه ما ذل، ومن اعتز به ما ذل، ومن طلب غناه ما قل. له الكبرياء والجبروت عز وجل. تم جماله وحسن كماله وتقدس جلاله وكرمت أفعاله وأصابت أقواله. اطلع فستر، وعلم فغفر، وحلم بعد أن قدر، وزاد من شكر، وقسم ظهر كل من تجبر وكفر. الحمد لله سبحانه لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أعطاه ولا تضره معصية من عصاه. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء على طريقة واضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يغيب عنها إلا هالها. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anya kuwa ko dai an gaji ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, now you are talking in MTN. Jama'a maza da mata, ba tare da ɓata lokaci ba, maudu'in da za mu yi magana a kai, wato makomarka ta fi likes, comments da trending da sauransu, wanda wannan maudu'i ne mai mahimmanci wanda malamai da yawa sun yi bayani a wannan guri, wanda ban kai a ce na zo na yi bayani a wannan guri ba a matsayina na ƙaramin ɗalibi, musamman ga malamanmu da babban malamina Maulana Professor Ibrahim Makari da sauran manya-manyan malamai. Allah maɗaukacin sarki ya ƙara musu lafiya. Amma a taƙaice zan ɗan yi bayani, zan yi rigima irin na ƙananan ɗalibai. Na farko shine duk waɗannan abubuwan da malamai suka yi magana a kai, rashin amana, mutane suna zubar da tarbiyyansu saboda su samu followers, saboda su yi trending, saboda su ɗaukaka. Duk waɗannan abubuwan suna evolving ne akan wani abu guda ɗaya, shine lokaci. Duk abin da kaga mutum ya yi a rayuwar nan, da lokaci ya yi amfani. Idan kaga mutum ya zama gwamna, ga Royal Highness nan, matan gwamnan Yobe State, Allah ya ƙara mata lafiya. Idan kaga mutum ya, ka tambaye ta, ta ba da labarin ya aka yi mijinta ya zama gwamna. Duk wanda kaga ya zama gwamna, sai da ya wahala kafin ya zama gwamna. Idan kaga mutum ya zama malami, sai da ya wahala kafin ya zama malami. Duk wanda kaga ya zama productive a rayuwa, sai da ya amfani da wani abu, shine lokaci. Dan uwa, lokaci shine rayuwa. Bari mu baku typical example da za ku gane muhimmancin lokaci. Za ka iya zuwa wata rana ka ga tsoho ɗan shekara 70 da furfura yana yawo akan titi da roba yana cewa, "Jama'a, ku taimaka min in ci abinci." Za ka zo kuma ka ga wannan ɗan shekara 70 ɗin da furfura zaune a ƙofan gida, bishiya ta mai inuwa, tsuntsaye suna ihu mai daɗin nan, yana karanta jarida, hankalin shi a kwance. Menene abin da ya bambanta rayuwar wannan da wancan? Shine wannan lokacin da yake yaro ya tsaya ya hana idon shi bacci, ya gina rayuwar shi. Wannan kuma ya kwanta ya yi bacci, sai bai gina rayuwar shi ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki saukan mana da wata aya, wata sura a cikin Alkur'ani. Wannan sura ne wanda kowa ya haddace wannan sura. Ita ce wani sura? Wal Asr. Kowa ya haddace ko? Ko akwai wanda bai haddace Wal Asr ba? Malamai sai suka ce, wallahi da a ce Allah madaukakin sarki bai saukar da komai ba a Alkur'ani sai wannan suran, da ta yi shi dan adam ya rayuwa da ita. Allah madaukakin sarki ya ce wal asr, ya ce na rantse da lokaci. Lokaci shine rayuwa. Rana ya fito, wata ya fito, wannan shine lokaci. Saboda haka duk wanda bai yi amfani da lokacin shi ba zai yi asarar rayuwar shi, kuma lokacin nan zai tambaye ka.
Idan baka yi amfani da lafiyanka ba, rashin lafiya zai zo ya tambaye ka me ka tara min. Idan baka yi amfani da yarintanka ba, tsufa zai tambaye ka me ka tara min. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin. Ya ce tabbas ɗan adam yana cikin asara. Duk wanda bai yi amfani da lokacin shi ba, wallahi sai ya ci yatsa ya yi nadama. Sai ce illal ladina amanu. To waɗanda ba za su yi asara ba bayan sun yi amfani da lokaci shine waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, kuma suka yi wato ayyuka na ƙwarai. Yan uwa, rashin fahimtar mahimmancin aikin ƙwarai shi yasa musulmai a cikin mummunan yanayi a wannan rayuwar. Mun fahimci mu ta sallah, amma ba za mu je mu nema kuɗi ba. Sai kaga mutum ya zo masallaci ya aje takalmin shi an sace. Wa ya sace wannan takalmin? Wanda ya fito daga masallaci shi ma sallah ya sace takalmin nan. Saboda me? Bai fahimci mahimmancin aikin ƙwarai ba, bai je ya yi sana'a ba, yanzu yunwa ya sa shi dole ya yi me? Dole ya yi sata. Saboda haka aikin ƙwarai yana tafiya da imani. Dole sai ka haɗa aikin ƙwarai da imani. Sannan sai Allah maɗaukacin sarki ya ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Sannan suka yi riko da gaskiya, sannan kuma suka yi riko da haƙuri. Saboda haka ƴan uwa, dole ne mutum ya zama mai gaskiya, sannan kuma dole ne mutum ya zama cewa ya yi haƙuri a rayuwa. Saboda haka idan ka tattara waɗannan abubuwan, duk wanda ya riƙe su ya riga ya samu rayuwa mai kyau. Shi yasa menene abin da ya sa mutane yanzu suke ɓata rayuwarsu? Dole sai sun nemi ɗaukaka, sai sun samu duk abubuwan da sai an san su, sai sun samu like, sai sun yi trending. Ko haka ake cewa ko? To ka san cewa duk wani abu da za ka yi wanda za ka yi shi ta hanyar saba ma Allah ka samu ɗaukaka, to ka tabbatar cewa an samu wanda ya yi a baya. Idan kana ganin cewa za ka zo ka kafirce ma Allah ne saboda kai ka zaɓi ka yi trending, ka zaɓi ka samu like da comments, ya fi ma muhimmanci, za ka saba ma Allah ne, to duk kafircin da za ka yi baka kai Fir'auna ba. Fir'auna kuwa har da cewa ya yi wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbah. Haka ya ce ku ɗale ni in kashe Annabi Musa, sai Annabi Musa ya kira ubangijin shi. Haka ya ce da kanshi. Fir'auna ya faɗa haka. Sannan idan kana tunanin cewa zaka wato zaka kana tunanin cewa kuɗi ne zai saka ka saba ma Allah kai duk abubuwan da kace so a rayuwa, to ba za ka taɓa kai Ƙaruna ba. Shi Ƙaruna ma lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim, har zuwa inda Allah madaukakin sarki ya ce mun bashi dukiya, mun bashi arziki masu tarin yawa. To amma Ƙaruna sai ya ce me? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Haka ya ce saboda kafirce ma Allah. Ya ce ai dabara na ne, ilimi na ne yasa na samu. Saboda haka duk wani abu da za ka yi, to ka san cewa Allah maɗaukacin sarki zai tsayar da kai ya ma hisabi. To me yasa mutane yanzu suka yi tunanin cewa dole sai ka saba ma Allah kafin za ka ɗaukaka a rayuwa, ko kuma za ka samu abin da kace so a rayuwa? Bayan Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana wani sharaɗi a cikin Alkur'ani, ya ce duk wanda ya bi wannan to shine zai samu rayuwa mai kyau, ya samu matsayi a duniya kuma ya samu matsayi a lahira. Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana wata aya a cikin Alkur'ani ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum. Allah maɗaukacin sarki ya ce haƙiƙa tabbas mun saukar muku da wani littafi wanda shine Alkur'ani. Sai a cikin wannan Alkur'anin akwai fihi zikrukum, akwai ambatanku a ciki. Malaman fasara sai suka ce fihi izzukum wa sharafukum wa sa'adatukum fid dunya wal akhirah. Sai suka ce a cikin Alkur'ani akwai ɗaukakan ku. Ka je kana neman ɗaukaka, ga Alkur'ani baka riƙe ba, wallahi duk wanda ya riƙe Alkur'ani sai ya ɗaukaka. Kawai bambancin shine ba a so ka zama cewa ka riƙe Qur'anin ne don ka ɗaukaka, amma idan ka riƙe shi don Allah sai ka ɗaukaka. Malamai sai suka ce fihi izzukum wa sharafukum, da matsayinku, wa sa'adatukum, da jin daɗin ku, fi duniya wal akhirah, a rayuwar duniya da rayuwar lahira. Saboda haka hanyar samun cin nasara a rayuwa shine hanyar Alkur'ani, hanyar Allah maɗaukacin sarki. To saboda haka ta ya za a yi mu samu wato future, mu samu gobe wanda yake ingantacciyar rayuwa a gobe? Ta za mu yi mu samu wannan ta hanyar kuma ba mu yi asaran imanin mu ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wani hadisi, wanda wannan hadisi shine ka'idar rayuwa. Kullum ina faɗan cewa duk wanda ya riƙe wannan hadisi to zai ci nasara a rayuwa. Abubuwa uku manzon Allah ya faɗa mana. Abubuwa uku ya faɗa mana, kuma waɗannan ka'idojin babu wanda ya taɓa riƙe su bai ci nasara ba, ko da kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'lam, ya ce ka sani annan nasra ma'as sabri. Ya ce tabbas haƙiƙa cin nasara yana zuwa ne kaɗai da haƙuri.
Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwa, to yayi haƙuri. Misali, idan mutum ya ce zai fara kiwo ne ko zai fara noma ne, idan ya je ya siyo kaji guda 100 zai yi kiwon su, sai suka mutu, sai ce tunda sun mutu ya yi fushi, bare yi kiwon nan ba. Wannan zai ci kuɗin kaji? Wannan bare taɓa yin arziki da kaji ba. Sai ya yi mai gobe ya ƙara siyowa, yana yi yau da gobe, wata rana sai a zo lokacin da mai ya zo ya fara cin riba da wannan abu. To sai ce wa'lam annan nasra ma'a sabri. Sannan sai ce wa annal faraja, ya ce sannan kuma tabbas buɗi yana zuwa ne ma'al karɓi, tare da wahala. Ka duba kaman mace ne wacce take da ciki, lokacin da ta zo haifan yaron nan, lokacin da ta zo naƙuda, sai me? Sai zafi ya yawaita, sai tsanani ya yi me? Sai tsanani ya yawaita. Saboda me? Saboda tana dabda fito da wannan ɗa. To idan ta kasa jurewa, to in aka yi wasa sai ta rasa kanta, ta rasa wannan ɗan. Amma idan ta jure, sai ta yi me? Ta haifi wannan ɗan kuma ta tsiratar da kanta. To wannan shine ka'ida. Duk lokacin da kaga tsanani yayi yawa a rayuwa, to kasancewa buɗi ne yake zuwa a gaba. Haka Allah maɗaukacin sarki ya kaddara. Idan kana neman wani abu, kana ƙoƙarin yin wani abu, kana karatu ko kana wani abu, to shi Allah a ka'idan shi baya baka abu hanya a buɗe kawai, sai ya tona ma ramummuka kafin ka kai ƙofa. Ga kofan cin nasara can kana hangowa, amma dole sai ka shiga duk ramukan nan. Kana shiga kana fitowa, kana shiga kana fitowa. Wani Allah ya kaddara sai ya mai jarabawa 99 a nadarin zai bashi. To wani a 99 nan zai miƙa wuya ya ce ba zai iya ba. Kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce a haf, wannan bai ci jarabawa ba. Sannan sai ce wa anna ma al usri yusran, ya ce lallai tare da kowane jarabawa akwai mafita. Allah madaukakin sarki da ya tashi faɗan haka a cikin Alƙur'ani sai ce inna ma al usri yusra. Sannan ya ƙara cewa me? Wa inna ma al usri yusran. Allah madaukakin sarki sai da ya faɗa mafita guda biyu. To shi yasa suke cewa duk lokacin da kaga tsanani ya zo a rayuwa, to sai da Allah ya baka mafita guda biyu tukunna. Yanzu ya rage gare ka kai amfani da kwakwalwanka ka gano wannan mafita. Saboda haka yan uwa, idan muna son mu samu gobe mai kyau, sai mun kiyaye waɗannan ka'idojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mana. Sannan kuma ka fahimci cewa followers ɗinka da comments ɗinka da likes ɗinka da shares ɗinka da videos ɗin da kake yi a social media, duk wani abu da ka yi a social media, ka san cewa jarabawa ne, kuma Allah sai ya tsayar da kai ya tambaye ka akan followers ɗinka. Ya aka yi ka tara followers ɗin nan? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Sai ya tambaye ka likes ɗin da ka samu, ya aka yi ka samu wayannan likes ɗin? Comments ɗin da ake ma, ya aka yi aka ma wannan comments ɗin? Idan kai me ka faɗa? Yanzu ka je ka rinka karanta comments ɗin bidiyoyin 'yan arewa, za ka yi mamaki. Arewan da aka santa da tarbiyya da kunya, wai sai ka ga 'yar musulma, wai an yi bidiyo, malami ya daɗe yana wa'azi, kila ya kai awa 1 yana wa'azi, ita kawai da ta zo comment sai ta ce wai yau baran yi istimna'i ba. Bacin tarbiyyan ba ya kai haka. Akwai lokacin da aka bani labari da watan azumi mun yi tafsir, to an yi posting wa ɗaya daga cikin karatukan mu, sai wani yake bani labari cewa wai ga wata nan ta yi wani comments, amma kun san me take cewa a comments ɗin nan? Wai ita abin da take cewa shine ita wallahi abin da take so shine bakin malamin nan. Wai ita baki na take so. Duk ta gama kallon karatun bata amfani da wannan ba, ayoyin da na janyo, hadisan da na janyo, ita wai yanzu bakin malam take so. To kaga menene amfanin irin waɗannan abubuwan? Ya zama cewa muna abubuwan da ba su da amfani a social media, ko kuma kaga mutum ya zo yana abin da zubar da tarbiyya ne saboda yana so ya samu followers. To amma fa idan mun zargi, kullum na faɗa, idan mun zargi masu yin bidiyoyin banza saboda su samu followers, to mu zargi masu kalla. Saboda ya tabbata yanzu dukan mu mun yi ittifaki, idan kana so ka zama famous a cikin arewa yanzu, ka zama mahaukaci. Ba an taɓa yin wani wanda yake zuba ma kanshi toka ba yana cewa ɗaukaka yake nema? Ba taɓa yi ba. A cikin kwana nawa ya samu followers, ya samu viewers ɗin da malamin da ya shekara 20 yana wa'azi bai samu ba? To yanzu wannan ai yana motivating wanda za su yi ayyukan maza ne cewa gobe su ma su zo su yi tun daga hanyar nan, ga shortcut. Saboda haka idan ka ɗauki hannunka kai comments ɗin banza, ko ka je ka kai bidiyon banza, ko kika je ka yi rawaice-rawaicen banza, to Allah maɗaukacin sarki zai tambaye ki. Hannun da ya yi wannan comments ɗin sai Allah ya tambaye shi. Jikin da ya yi wannan rawan sai Allah ya tambaye shi. Tunanin da kai na banza akan irin waɗannan abubuwan sai Allah ya tambaye ka. Allah maɗaukacin sarki zai tambaye jikinka, hannunka ne zai ba da shaida. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Jikinsu ne zai rinka cewa me yasa kuka ba da shaida akan mu? Hannunka zai ce da hannuna ka rubuta comments ɗin banza. Jikinka zai ce da jikina yayi bidiyon banza. Sai su rinka tambaya ran tashin alkiyama, lima shahidtum alaina, me yasa ku ba da shaida a kaina cewa tabbas na aikata wannan abin?
Sai ya ce qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Sai wannan jikin ya ce mu mutum, ai Allah da ya ba mu kowa daman yin magana shine ba mu daman yin magana. Saboda haka kasancewa duk abin da ka yi a social media, Allah madaukakin sarki zai tambaye ka. Sannan kuma abu na gaba shine, bayan ɗaukaka sai me? Duk mutanen da suke cewa wai suna so su samu ɗaukaka, suna son su yi kaza, suna son su yi kaza, su samu followers, su samu views. Idan ka samu followers din, in ka samu followers din, sai me? Shin wannan followers din zai baka wani abu na amfani a lahira? Ba zai baka ba, sai dai in kai abin arziki da shi. Shin zai cece ka daga azaban Allah ko kuma zai kawo ma azaban Allah ne? Wallahi galibin mutane yanzu da suke social media, galibin su wallahi social media ne zai kai su wutan jahannama. Galibin mutane. Kaga wannan wayan, wallahi mutane da yawa wutan jahannama suke rikewa a hannunsu ba su sani ba. Ba wai ka zo kana karatun Alkur'ani ana jin muryanka masha Allah ba. Wallahi galibin mutane idan ka je ka bi su bayan sun kulla kansu a ɗaki su kaɗai, kaga abin da suke yi da wayansu, wallahi tallahi za ka tabbatar cewa waya bala'i ne, saboda tana kai mutane da yawa zuwa ga halaka. Saboda haka duk abin da za ka yi, kasancewa Allah maɗaukacin sarki zai tsayar da kai ya tambaye ka akai duk abin da kai a social media. Sannan kuma abu na gaba shine kasancewa a matsayinka na matashi, wai wane ne ma matashi? Matashi shine wanda ya samu followers da yawa? Matashi shine wanda aka mai comments da yawa? Matashi shine wanda ya fi kowa likes? Ba shi ba ne. Aliyu dan Abi Talibin sai ce laisal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Aliyu dan Abi Talibin ya ce ba matashi ba ne wanda zai rinka cewa babana ne wane. Wanda za ka gansa a cikin followers a cikin social media nan, wani kai an yi aka faɗan ma wane ne baban shi sai kai mamaki. Wani baban shi kila babban malami ne a unguwansu, yana can yana fama a zaure da ɗalibai, shi kuma ga ɗan shi can ya je yana rawa a wannan social media wai yana neman trending. To ba saurayi ba ne wanda zai ce wane ne babana, babana ne malam wane, babana ne ɗan kasuwa wane, babana ne wane kaza. Innal fata man yaqulu ha ana za. Ali ibn Abi Talib sai ce saurayi shine wanda zai fito ya zo ya ce ni ne wane. Ka fito a matsayinka na karan kanka ka ce ni ne wane, shine saurayi. Saboda haka ka yi amfani da samartakanka ka gina gobanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗan mana wani abu, ya ce khuz min yawmika li ghadika, ka ɗauka daga yau ɗinka ka ajiye ma gobanka. Idan baka shirya ma gobe ba, goban nan za ta zo ma, kuma wallahi ba za ta tsaya jiranka ba, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ta zo. Sannan kuma wa khuz min hayatika limamatika, ka ɗauka daga rayuwanka ka ajiye ma mutuwanka. Nawa nawa ne sun gama samun ɗaukakan, sun gama samun followers, sun gama samun komai, amma yanzu suna ina? Suna cikin kabari. Saboda haka duk ɗaukakan da ka samu, ƙarshen dai za ka koma kabari ne. Man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu zai mutu. Saboda haka duk followers ɗin da ka samu, ƙarshe dai ina ne? Ƙarshe kabari za a ƙare. Saboda haka ka tabbatar cewa ka yi amfani da rayuwanka yadda ya dace. Shi yasa abu na gaba da zan kulle da shi na gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wasu abubuwa kamar guda uku. Yace ishma shi'ta fa innaka mayyit. Yace ka rayu duk yanda kace so, kai duk abin da kace so a duniya. Followers ne kace nema, je kaka nema. Likers ne kace nema, je kaka nema. Trending kace nema, je kaka nema. Ishma shi'ta fa innaka mayyit. Yace amma ka san cewa tabbas innaka mayyit, wata rana zaka mutu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Ka aikata duk abin da kace so a rayuwar nan, amma ka san cewa za a saka ma. Man wajada khairan falyahmadillah. Duk wanda ya ga alkhairi to ya gode ma Allah. Sannan kuma wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Ka so duk wanda kace so ka so shi, amma ka san cewa tabbas za ku rabu wata rana. Saboda haka duk rayuwar da kai a duniya, a ƙarshe za ka koma ga Allah. Kafin kulle, wato zan kulle mana da wani abu mafi mahimmanci, musamman to menene wato amfanin ɗaukaka. Amma kafin kai zuwa ga wannan, zan yi bayani akan wato daga cikin abubuwan da aka fara, abubuwa guda biyu a nan zan ɗan yi bayani kaɗan a kai. Na farko shine maganan da wato Her Excellency ta faɗa akan halin da malamai suka shiga na cin mutuncin junansu. To abin da zan ce a nan shine, wallahi babu abin da ya kawo ma musulunci matsala Kamar sai da aka zo lokacin da musulmai suna musulunci amma ba su san tarihin addininsu ba. Da mun san tarihin musulunci, da mun san illan wannan rigiman da malamai suke yi da junansu. Wallahi musulunci a ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi nisan da ya mamaye duniya. Lokacin Sayyidina Umar, ku je ku duba ku ga tarihi, har yanzu Turawa suna mamakin ya aka yi musulunci a cikin ƙanƙanin lokaci ya mamaye duniya. Amma musulunci bai ƙara yin gaba ba, ya tsaya tun lokacin da aka fara samun rabuwan kai tsakanin musulmai. Ku je ku duba tarihin mulkin Sayyidina Usmanu, tun daga bullowan Khawarijawa musulunci har yau baya yake, bai ƙara yin gaba ba. Sannan an ɗan samu tafiyar musuluncin kafa ɗaya ya karye a lokacin da Khawarijawa suka bayyana, daga baya sun zama Shi'a. To amma kafa ɗaya yana rage ma musulmai wanda suke ɗan amfani da shi gurin faɗa da makiyansu. To shi kuma wannan kafa ɗayan bai karye ba. Ku je ku duba tarihin daular musulunci na ƙarshe, daular Usmaniya, wanda Turkawa suka kafa ta. Wani ana ce mai Usman ibn Artugrul, shi ya kafa daular. Ba a karanta tarihi ne matsalan. To ku je ku duba ya aka yi Yahudawa suka shigo suka karya musulunci. Da me suka yi amfani? Da musulmai suka yi amfani. A lokacin Sultan Abdulhamidu Sani, ku je ku duba shi, idan ma kana son ba za ka iya karatu ba, ka je ka duba a YouTube, akwai fim ɗin shi an yi, Sultan Abdulhamidu Sani. A lokacin Sultan Abdulhamidu Sani, Yahudawa suna so su kafa ƙasar Isra'ila. Wannan Isra'ila ta gagari duniya, babu ita a lokacin shi. Suna so su zalunci Falastinawa, suka zo gunshi akan ya ba su dama, ya ce in dai ina raye a matsayina na khalifan manzan Allah, ba zan bari wannan ya faru ba. Ya ce wallahi sai dai in gawa na za a ɗauka. Suka ga cewa ba za su iya samun burin abin da suke so ba har sai sun kawar da shi. A ƙarshe suka kawar da shi, aka karya daular Usmaniya, dawa da Larabawa aka yi amfani aka karya daular Usmaniya. To tun daga karyewan daular Usmaniya, musulunci ya rasa wani gata. Daga nan aka kafa daular Isra'ila. Gashi Isra'ila yanzu duk wata ƙasar musulunci da ta gara ma sai ta ci zalunta, ta mata duk abin da take so, da sunan me? Da sunan wayannan ƴan Shi'a, wayannan ƴan sunna ne, wayannan ƴan bid'a ne. Muka karya daular musulunci da ta zama mana gata. Yanzu gashi nan muna wahala. Kalla abin da ake a Falastinu, duk wani musulmi ran shi sai ya ɓaci. Saboda haka ƴan uwa, mu rage zafin wato ƙiyayya tsakaninmu. Allah madaukakin sarki bai taɓa halittar al'umman da suka fahimci abu ɗaya ba. Bambanci ɗabi'a ne, amma mu embracing bambancinmu, mu tafi tare, haka ake so. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A ƙarshe, to shin abin da zan kulle a kai shine, shin a duniya ma wa ya fi kowa ɗaukaka? Kun san ni fa matsala na kenan. Akwai wani wanda ya ce ni ina son Imam Malik, amma matsala na da shi, duk inda ya magana sai ya ce manzon Allah. Na ce to ka daina so na daga yau, saboda ni duk inda na zo sai na kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma wannan ya dace da abin da muke magana akai ne. Ba a taɓa samun mutumin da ya ɗaukaka kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Anya musulmai ne a nan kuwa? Annabi Muhammad, ba a taɓa samun mutumin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka ba. Ba a taɓa samu ba. He is the most famous, he is the most liked, he is the most shared, he is the most commented, he is the most favorite a tarihin duniya. Ba a taɓa yin wanda ya kai shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shin manzon Allah me yayi ya samu ɗaukakan nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin da yake kwantawa akan dadduman da Sayyidina Umar ya ce da na zo na ga manzon Allah a kwance akan tabarman da saboda tsabar tsufan da har ta fara yin ƙasa, ya ce sai da na zubar da hawaye. Na ce ya Rasulallah, ka samu duniya a hannunka, me yasa ba za ka bari ko abun kwanciya mai kyau musamman ma ba? Ya ce ya Umar, shin ba ku ji daɗi ba mu muna da ɗahira, su kuma suna da duniya? Haka ya rayu. Kuma har yanzu duk second sai an kira manzon Allah, duk minti sai an kira manzon Allah, duk awa sai an kira manzon Allah, kullum sai an kira manzon Allah. Kai kowane ƙasa, kowane ƙauye, kowane lungu, kowane gida, kowane ɗaki sai an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya nemi ɗaukakan? Bai nemi ɗaukakan ba. Idan an ce ya Rasulallah, kai ne kaza, kai ne kaza, sai ce ni ba kowa ba ne, innama ana Abdullahi wa rasulu, ni bawan Allah ne da manzon shi. To shi sa malamai suka sa wani ka'ida, sai suka ce wa ma tawadu ahadun lillahi illa rafa'a. Babu wanda ya taba kankan da kanshi saboda Allah, wallahi sai Allah ya ɗaukaka shi. In dai ka ɗauka kankan da kanka, wallahi tallahi sai Allah ya ɗaukaka ka. Ba saboda wannan ba ganin ido ba, misali bayanan ma balle ima, amma zan yi misali da babban malamin mu Professor Ibrahim Makari. Kullum na misali da shi akan irin wannan. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai tawadu, amma kalla matsayin da ya kai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kana ganin shi ka san shi ba ɗaukakan ya nema ba. Amma mu yanzu mun damu kanmu, kowa yana so ya ɗaukaka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shi ba irin wannan ba irin rayuwar da ya ba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ne ta hanyar bin abin da Allah madaukakin sarki ya ce a yi. Shi kuma Allah idan ka bi shi kai abin da yake so, to shi kuma Allah madaukakin sarki sai yi alkawarin cewa zai baka duniya kuma ya baka lahira. Saboda haka ƴan uwa, mu kwaikwaya daga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a matsayin shi na maraya wanda bai da uwa bai da uba. Zan kulle da wannan, zan faɗa mana ku fahimci yadda ake samun ɗaukaka. Abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a matsayin shi na marayan uba da uwa, bai da uwa bai da uba. Haka ya rayu a duniya. Da ya tashi kiwo ya zo yana yi, kiwon dabbobi, ana biyan shi abin da zai ci abinci. Har ya zo ya haɗu da Sayyida Khadija, ta ɗauke shi ta sa shi a kasuwanci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Duk wani wanda yake bashi kariya kuma Allah ya zo ya ɗauke shi, ya ɗauke Sayyida Khadija, ya ɗauke Abu Talib, ya ɗauke su Hamza da sauransu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Abincin da zai ci wani lokaci haka yake kwana da yunwa. Sai da Aisha wata rana an kawo musu abinci, biredi da wato madara da abubuwan more rayuwa, sai ta zubar da hawaye. Aka ce me yasa kike hawaye? Sai ta ce wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba ma iya cin abinci so uku a rana. Wani lokaci haka yake kwana da yunwa, saboda yunwa yake sa dutse a cikin akan cikin shi. Saboda haka mu kwaikwaya daga halayen manzon Allah. Ƴan uwa, bamu da lokaci mai yawa da mun yi bayani akan wannan wato maudu'i. To a ƙarshe, tunda mun ce mu kwaikwaya akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to menene halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai sauƙi a faɗa ma. An tambayi Sayyida Aisha aka ce menene halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ta ce halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Shine alqur'ani. Duk abin da alqur'ani ya ce a yi, manzon Allah zai yi. Duk abin da ya ce a bari, manzon Allah zai yi me? Zai bari. Saboda haka ka kwaikwaya daga halayen manzon Allah, kuma halayen manzon Allah shine ka kwaikwaya daga alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah madaukakin sarki, duk wanda ya zo wannan guri, Allah madaukakin sarki ka haɗa mu a gidan aljanna. Ya Allah, duk wanda yake wannan guri ka san bukatan shi, ka san damuwan shi, Allah madaukakin sarki ka biya mai bukatun shi. Maza da mata da suke gurin nan, Allah madaukakin sarki ka sa kowa da kowa a cikin sa ya shiga aljanna. Ya Allah, mu mun san masu laifi ne, idan mun zo gurin ka ranar tashin alkiyama ka ce shin wayannan ba su ba ne suka zo Lights of Guidance conference? Muka ce mu ne, sai ce to ku shiga aljanna karimu, saboda an yabe ni a gurin ba hisabi, kawai ku shiga aljanna. Duk wanda ya ce amin, Allah ka sa ya samu wannan rabo. Wanda bai ce amin ma, Allah ya tausaya mai. Ya Allah, idan mun zo shiga aljannan ka ce tunda Imam Malik ya kira sunanka a gurin wannan taro, to ya zo ya shiga na sati ɗaya kafin sauran su shigo.